Ga 'yan tambayoyi a gurguje kamar haka. Wannan ya ce, menene hukuncin ɗaga hannu a lokacin kabbarar sallar Idi guda bakwai da ake a raka'a ta farko, guda biyar a raka'a ta biyu? Shi ma akwai saɓanin malamai akan ɗaga hannu a kabarbarin Idi. Daga cikin dalilansu, wasu sun ce a ɗaga, wasu sun ce kar a ɗaga. Shi ma za mu zo mu karanta nan gaba kaɗan in ka yi haƙuri insha Allah. Wasu suna cewa Ibn Umar ya ce in dai annabi yana sallah, in zai kabbara yana ɗaga hannu. To su ma ai kabbarar Idi kaga kabbara ne, to za a ɗaga hannu kenan. Wasu kuma suka ce ai abin da ya zo shine kabbarar harama, wannan dole ne a ɗaga, amma wanda ba kabbarar harama ba dole ba ne a ɗaga. Na mu zo mu yi bayani dalla dalla insha Allah tabaraka. Shi ma akwai saɓani. Wannan ya ce wai kafara ce ta kama mutum sai ya ƙi yayi, wai ya tuba, wai Allah zai yafe masa? A'a, sai yayi abin da aka ce. Ne ma kake ka a buɗe maka wata ƙofa, ga abin da Allah ya ce ka yi, ka ce ba za ka yi maka tuba. Kamar mutum ya kashe mutum, ana buƙatar ya je ya yi azumi 60, sai ya ce ba zai yi ba, shi tuba kawai zai. Kuma ka rubuta takarda ka ce wai Allah zai karɓa. In haka ne, a to kowa ba sai ya karkata ya yi ta tuban bai yin azumi. Ka je ka yi azumi kawai, shine zaman lafiyanka. Wannan ya ce Allah ƙara malam lafiya, Allah jikan mahaifa. Ya ce yana tambaya kamar haka: menene matsayin salatu tasbih? Salatu tasbih, da yawa malamai sun ce hadisin ta bai inganta ba, hadisin ta bai inganta ba, wasu kuma sun inganta. Amma insha Allah a cikin karatun nan wata ran za mu zo mu bayanin ta a aikace yadda ake yin ta, sannan mu kawo hujjoji da bayanan malaman da suka inganta da wanda suka raunana salatu tasbih. Amma dai ina ba da fatawar rashin ingancin, ma'ana ina goyon bayan malaman da suka ba a hadisi. Amma gaba za ta zo nan gaba insha Allah, ita ma za mu yi bayani. Me matsayin alqunut a musulunci, kuma ina ake yin ta? Alqunut kala kala ne. Akwai alqunutu da ake nufi ta tsawaita sallah, shine a sallah asubahi ayi sallah mai tsawo, ana fassara alqunut da wannan. Akwai alqunutu ta wutri, idan mutum ya yi shafa'i da wutri kullum ko wani lokaci, in ya dago da garku'i ya daga hannunsa ya yi addu'o'in alqunut, Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait, har zuwa ƙarshe. Wannan kullum mutum yana da dama ya iya yi addu'o'i ne da sauran addu'o'i da suka zo a sunna mutum ya yi. Wannan babu laifi, mutum zai iya yi. Akwai ƙunutun nazila. Ƙunutun nazila shine alƙunutun da ake yin ta idan wani abu ya faru a ƙasa ko a gari, ko ciwo ko annoba ko wani bala'i ko wani zalunci ko wani cuta ko wani ta'addanci ko wani abin da ya addabi mutane ya gagare su, to ana yin ƙunutun nazila a dukkan salloli biyar. Ma'ana ƙunutun da aka yi ta saboda lishai'in nazal, wani abu da ya sauka a cikin mutane na fitina ko na ciwo ko na bala'i, a ta roƙon Allah, ko wani mutum ya addabi mutane a sa shi a kunutu, Allah ya maganinsa. To shi ma duk akwai wannan. To kunuti da mutane suke yi bayan sallah asubahi, ko in ce a cikin sallah asubahi a raka'ar ƙarshe, Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa kaza kaza da sauransu. Irin in an yi karatun sura an gama, kafin a yi ruku'i sai a yi shiru sai a karanta wannan. To wannan bai inganta ba. Wannan alkunuti ta asubahi a raka'ar ƙarshe, alkunuti ta asubahi a raka'ar ƙarshe bai inganta ba. Bal ma wasu malaman suna ganin bid'a ne. Dalili, Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Sifar Salatin Nabi, can cikin muqaddima farko farko, wani ɗa ne babansa sahabi ne, ya ce ya babana, ka yi sallah a bayan annabi, Sallallahu alaihi wasallam, kai sallah a bayan Abubakar, kai sallah a bayan Umar. Yace a Kano sun kasance yaqnutuna, suna irin wannan alqunuti a sallah asubahi. Sai shi baban nasa sahabin sai ce ya bunayya, ya dan dana, innaha muhdatha, ai bid'a ne, ai kirkirarren abu ne wannan alqunuti da ake yi a cikin sallah asubahi raka'ar ƙarshe, ce bid'a ne. Da haka da yawa malamai abin da suke ba da fatawa a kai rashin halacci ne, kada a yi, saboda bai inganta a yi ba. Menene yin hukuncin yin bismillah lokacin karatun Fatiha? Ka koma karatunmu na baya domin yi bayani wannan hukuncin bismillah a karatun Fatiha. Ya halatta ko ma dole ne ka yi bismillah idan za ka yi karatun Fatiha. Kar ka yi Fatiha ba ka yi bismillah. Wai wannan ya ce mutum ne ya zo yana sallah ya tarar, ku ji tambayar tasa, ya tarar an yi sallah raka'a biyu, shi kuma ta uku ita ce ta farko a wajensa, ko? Ya tarar a masallaci ne an yi sallah raka'a biyu, to yanzu ya kabbara ta uku ita ce ta farko a wajensa, ko? Sai alwalar liman sai ta ɓaci, wai sai ya jawo shi. Malam, ya za a yi? Yanzu kai ba za ka ji tsoron Allah ba da wannan tambayar? Fi sabilillahi, kawai dai neman kwakwale-kwakwale. Kai baka ce ka makara, ka makara, ko ba ka wani ka makara, har an yi raka'a ta ɗaya, har an yi raka'a ta biyu, an yi zaman tahiya. Kai ya aka yi har ka zo bayan liman har ya zo ya jawo ka? In za ku yi tambaya, za ku shirya ƙaryar ma ku rinka shirya ta a da tunani. To amma ko ba komai ai akwai amsa. Eh, watakila mu ce mai uzuri. To ni ban san ya za to ko mutum biyu ne a bayan liman ɗin, shi ne na uku. Amma uslubin tambayan nan tasa yana nuna masallaci ne da ake jami'i. To ko duk lalacewa ko mutum biyu ne, ai shi yana gefe. Shi liman ɗin ya aka yi lallaba sai da ya je can ya kamo ka. Kai kuma sai mu ce kai ya aka yi kabari ya kamo ka, tunda kai ka san me larura ne. Yanda zai yi shine, tunda ya yadda an kamo shi ɗin ya zo, akwai amsa. Sai ka wuce ka ci gaba. Idan ka zo, yanda sallar ka take haka za ka cika. Yanda sallar ka take haka za ka cika. Kaga yanzu za ka yi raka'a biyu, shine mamu masallacin abin da ya saura musu. Kai kuma saura maka raka'a nawa? A biyu ne shi ma saura masa? A'a, ba fa biyu ya samu ba fa, biyu ya rasa. Wannan mutumin ni ma fa ya ɗan rikitar da ni wallahi. Ya abun yake ne kam? A'a, yanzu mamu nawa ake bin su? Shi kuma nawa ake bin sa? Nawa? Ai bai samu ba yanzu. Yanzu bai ta uku. Ai kaga da aka taso din ta ukun ne, ta ukun ne da liman din zai alwalarsa ta warware kuma ya jawo shi. Kaga shi huɗu ake bin sa, huɗu ake bin sa. To yanzu in ya zo zai yi raka'a biyu ya yi zaman tahiya, ya raka'a biyu ya zaman tahiya. Su waɗannan mamun da suke bin liman ɗin su sun gama sallar su, amma ba za su yi sallama ba, dan ba a yi sallama kafin liman. Sai su yi ta tahiya, bayan tahiyan su ta mimi duk abin da ma dai za su yi su je su yi ta yi. An gane? Za su zauna su ta kada hannunsu suna addu'a. Shi kuma ya tashi ya cika to nawa? Ya cika to biyunsa, sai ya zo ya zauna, sai assalamu alaikum, sai assalamu alaikum. Ya dai jika musu aiki kam. Na'am? Ban ji ba.
Eh, haka ne, wani sallamewa zai iya tafi ko? Duk wanda ya sallama kafin liman, sallarsa ta ɓaci. Ba a sallama kafin liman ko yaya yake. To kuma amma gaskiya mai tambayar nan ya ji tsoron Allah, ni dai ina ganin kawai kirkirar ta yi. Ko dai ban sani ba dai. Eh, tunda dai ya makara ko masallaci ne, ai an wuce shi. Eh, da ba dan rikicinsa ba, ai da sai ya tura na wani. In liman din ya ja ka, tunda kai mai larura ne, sai ka makale, sai ka tura wani, tunda ka san kana da matsala. To amma dai wallahu a'lam, Allah gane da mu. Wannan ya ce su ɗalibai ne za su fara jarabawa, sa buƙatar addu'a, Allah ya ba da nasara, Allah ya ba da nasara, Allah ya sa a dace. Wannan ya ce malam, muna bibiyar karatunka, yaushe za a dawo karatun Riyadus Salihin? Riyadus Salihin na Jami'ar Bayero BUK New Site. Da yake yawanci karatun saboda ɗalibai ne, ɗalibai kuma dan jami'a suna hutu, yawanci ba za su dawo ba sai bayan babban sallah. Shi yasa ba mu dawo ba. Eh, shi yasa ba mu dawo ba sai bayan sallah insha Allah ta'ala, saboda yawanci karatun na ɗalibai ne a jami'a. Malam, ai kira ga malamai masu koyar da yara a makaranta su daina kayar da su, suna faɗar da su saboda wani ra'ayi nasu, ba dan yaro ba shi da karatu ba. Muna so malam ya ja hankali. To wataƙila an kada shi ne a jaraba. Shi wannan malami na mai amana ne ai. Malami da zai karantar ya kamata yana da amana, yana da gaskiya. Maganan ma ka kada wani, malamai suna cewa malamai education yawanci ma malamin da zai rina koya mutane ana faɗuwa, ai bai iya koyarwa ba ne. Inda ka iya koyawa, to ya kamata ka koya musu su iya. Kuma shi malami so ake diyinta za a yi wa mutane bayani su gane yayi. To yanzu malamanmu wasu na jami'o'i da kwalejoji, musamman wasu malaman boko, a gani suke burgewa ne su yi karatu ba a gane ba, a zo jaraba a faffaɗi, a rinka jin tsoronsu. Ai zaki ma an ji tsoronta, an ji tsoron zaki, amma me ya faru? Ba abin da ya faru in ban da tsine masa albarka da ake. Don haka dan kayi abin da zaka azabtar da mutane, ka cutar da mutane, zaka amsa tambaya a wajen Allah. Ka sauƙaƙa wa mutane, Allah yana so a sauƙaƙa. Annabi duk abin da aka bashi na sauƙi yana sauƙaƙa. Koya musu kuma kai musu tambayar da za su gane me a ciki. Koya musu, yi musu bayani, ka ce zan tambaye ku a nan, a nan zan tambaye ku abu kaza ɗin zan muku tambaya, shikenan. Da malamai suna haka, da ba a kyamaci karatun ba, da ba a guje shi ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan ya ce Allah albarkaci zuriya, don Allah a saka mu a cikin addu'a. Yayana ya siya min fili, aka gina komai da komai, duk ban sani ba. Ya ce akwai kawai sai wata rana ya ɗauke ni ya kai ni, ya ce min ga gida nan ya gina, sannan kuma ga masallaci a gefen gida. Ya ba wa community na Ahlus Sunna na wannan unguwa. Ya ce yanzu haka ranar Juma'a mai zuwa insha Allah za mu tare. Ya ce a masa addu'a, Allah saka mai da alkhairi. Lallai wannan yaya naka ya zama dan ƙwarai, mutumin kirki. Allah masa albarka, ya albarka a dukiyarsa. Shine ya ɗauko ya aiko 1000 ba wa masallaci sadaka. Yanzu kai yanzu a gina ma gida, gida a gina ma gida, ka aiko mana 1000, ka zo ka karɓi kayarka. Gida guda a 1000 addu'ar haba. Kai yanzu in yayan naka ma ya ji labari ka ce a masa addu'a a 1000. Rike nan malam sata akwai ba rena fa sadakan dai ba, amma dai da ma ban ce da bai bayar ba. To Allah sa mata albarka, Allah sa mata albarka. Wata mata ne ta tambaye ni, ta mana fatawa wata rana, dan Allah malam a taimaka min da addu'a, Allah ya bani miji mai miliyoyin kuɗi. Wallahi kamar da wasa malam, muka zo a sabuwar gando ne muna tafsiri, muka nace ku daga hannu, muka buga addu'a, kamar mutane suke ta dariya aka yi addu'a. Wallahi malam sai bayan wani ɗan lokaci sai matan nan ta aiko takarda, ta ce malam addu'an nan fa da aka yi Allah fa ya karɓa, yanzu haka ina gidan mijina miloniya ne. Ka san nawa ta aiko mana? Wai ayi addu'a 300. 300 ne ko? A'a, ba 300,000 ba, naira 300. Na ce yanzu ke saboda rashin kirki a yi miki addu'a Allah ya amsa ki auri miji miloniya ki aiko wa masallaci Naira 300 kuma ki ce a ƙara miki addu'a? Habba dan Allah, ai bai kyauta ba. To shine sati mai zuwa ta ƙaro ta ba da 3,000. Ya Allah ya sauke ne, Allah ya sauke, Allah kiyaye. Wannan ya ce, tambaya ta ƙarshe, malam, mecece mace ce kai ta ka aure ta, ka aure ta ne kai, yau ka ce wani ya aure ta, wai bayan ta tare da wata 6 sai ta haihu, menene hukunci? Ɗanka ne, wata 6 ai ɗanka ne, ai ba ruwana da girman sa, ƙato ne ko ba ƙato ne ko ba ƙato ba ne, ko ya kai kilo ko bai kai kilo ba dai, in dai ɗa ya kai wata 6 to naka ne, amma ƙasa da wata 6 wannan ba naka ba ne. Ana iya samu mace ta haihu a gida ƙasa da wata 6 ɗin, ana samun su da yawa, irin matan da suka yi abin banza. Wani yaro ya ce kurin daga yin aure wata 3, 3 da rabi, wata 4, sai yarinya tana tana, ya ce me aka yi wai naƙuda? Ya ce a gidan nan. Wani ce wallahi kamar wasa yana kai ta asibiti, ya ce shi bai gane ba, shi ya ɗauka ƙiba ce cikin da ya gani. Yana kai ta ana zuwa sai aka ce haihuwa ce, congratulation, congratulation. Shi dai aka haihu yana cikin bakin ciki, ana fitowa ce wallahi ba ɗana ba ne. To kaga wannan akwai matsala. Amma malamai sun ce in ya kai wata 6 naka ne. Allah ya mana afuwa. Kuma wai me hukuncin auren mace mai ciki? Bai halatta ba, bai halatta ba. Auren mace mai ciki bai halatta ba, sai dai in matarka ne ka sake ta bata gama idda ba ka ce ka dawo da ita. Amma in dai da wani abu a cikin cikinta, ai damun ma'anar idda ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, ta yi jini uku, yankan shakku cewa ba komai a mahaifarta. Ai wannan jinin da mace take ɗaya, biyu, uku yana nuna mahaifar empty ne. Idan mace ce ta yi lalata kafin ta yi aure, kamar karuwai ko yaran banza da suka yi aikin banza, to za su yi istibra'i. Me istibra'i? Zance mafi inganci na istibra'i shine bayani akan tsarkakan mahaifa, ta yi jini ɗaya. Duk macen da ta yi a wata ta fitar da jini sau ɗaya, in dai jinin nan ya fito, to wannan yana nuna cikinta babu komai, za a yi mata aure. Wasu malaman ma sun ce istibra'i ma sai ta yi jini uku, amma dai zance mafi inganci istibra'i jini ɗaya ne. To me shari'a ta ce ba a yin aure sai an tabbatar da mace mahaifarta ba komai? Saboda a nuna ma rashin halaccin ka auri mace da ciki. To in ka auri mace da ciki, ɗan nawa ne? Kai a wannan halin da ake ciki, kai ba da niyyar sadaka ba, ka je ka ciyar da ɗan wani? To ai ba da niyyar sadaka kai ba, ai bai yi ba kwata-kwata, auren bai yi ba, kuskure ne, laifi ne. Kuma duk wanda ya san ya auri mace da ciki, to fa lallai ya batta ta haihu, a san duk rikicin da za a yi, ta gama, in ta haihu sai ka je ka auro ta. In ya so ta taho maka da ɗan koda ba a san nawa ya ba ne ba, ka riƙe shi, Allah ya sa maka albarka, Allah ya mana afuwa. Kamar yadda na faɗa, insha Allah wannan shine ƙarshen karatunmu a wannan shekara, sai kuma a watan Al-Muharram bi idnillahi ta'ala bayan an da haji. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tutuma harshe Allah ya mana afuwa. Allah ya ji kan malamanmu, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.